Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfaina alayhi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Allah maɗaukakin sarki ya ce, idan aka ce da su ku bi abin da Allah ya saukar, sai su amsa da cewa bal a'a, mu ba shi za mu bi ba, nattabi'u abin da za mu bi shine ma alfaina alaihi aba'ana, abin da muka samu iyayenmu a kai. Allah ya ce awalau kana aba'uhum, yanzu haka al'amarin zai zama ko da iyayen nasu sun kasance la ya'qiluna shay'an, ba sa hankaltar komi, wala yahtadun, kuma ba sa shiriya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan aka ce da su susuwa. Ibnu Jariri ne Tabari, Allah ya masa rahama, ya ce ko dai ya zama ana magana akan mutane ne gaba ɗaya, sai zama wawun ɗin nan aɗafi ne akan faɗin Allah ta'ala a baya, ya ayyuhan nas kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Don Allah ya ce ya ku mutane, sai nan Allah ke cewa wa idza qila lahum, su mutane idan aka ce da su, sai zama mutane ana magana akan kafirai kenan, kowane kafiri ya shiga ciki. Ko kuma ya zama hum ɗin nan ana magana akan wani nau'i ne daga cikin mutane, ba dukan mutane ba, musamman Ahlul kitabi ko makamantansu. Wannan kuma wawun ɗin na adafi zai ta zama ba an jingina ta ba ne akan ya ayyuhan nas, tana da alaƙa ne da ayar baya can, wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Tunda Allah ce minan nas, wani ɓangare na mutane, sai zama ayar da ta ce wa idza qila lahum tana magana akan wani ɓangare ne na mutane. To su wane ne ɓangaren na mutane? Nan ma malamai sun yi saɓani. Ibnu Ashur a cikin tafsirinsa at-Tahrir wa Tanwir ya ce ko dai ya zama ana magana akan Ahlul kitabi khassa, ko kuma ya zama ana magana akan mushrikai gaba ɗaya. Yace shi ya fi ganin da mushrikai ake yi, saboda su ne mutanen da dama suka saba da takalidin iyayensu. Abinda ayar ta faɗa na amsar su, kamar mushrikai su suka saba yin haka, su zauna akan ɓata kuma sai su ce suna gadon iyayensu ne, akan wannan suka same su, kuma su ma a kai za su rayu. Waɗansu malamai kuma su ce a'a, Ahlul kitabi ne waɗanda suke hasada ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce za su ɗauko addini daga sama, ba za su ɗauko wanda ya zo daga baya ba. Don haka iyayensu na baya addinin da suka zo da shi wato ya ishe su, ba za su karɓi na wani ba. To koma wane ne, duk wanda gaskiya ta zo masa aka ce da shi ka bi abin da Allah ya ce, shi kuma ya zaɓi wani abu daban ba abin da Allah ya ce ba, shi ma wannan ayar ta hau kansa. Don haka wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, idan aka ce da su ku bi abin da Allah ya saukar, bi ma'ana abin da Allah ya saukar na shiriya, ku karɓa, ku yi imani da shi, ku riƙo da shi, ku yi aiki da shi, ya zama wato madafarku ta shiriya, ya zama hanyarku da tafarkinku na addini bisa abin da Allah ya saukar ne, ba bisa abin da soye-soyen rayukanku ko na waɗansunku suka ɗora ku a kai ba. Ku bi abin da Allah ya ce, shi ne ma'anar wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah. To su kuma sai su amsa da cewa bal, wannan harfu idrab ne, idrab ibtali, a'a ba za a yi haka ba, ba abin da zai samu bi abin da kuke kiran mu zuwa gare shi, ai ya ishe mu abin da iyayenmu muka same su a kai. Shine bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, mu ba za mu bi abin da Allah ya saukar ba, za mu bi abin da muka samu iyayenmu suke kai ne. Alfaina bi ma'ana wajadna, innahum alfau aba'ahum dallin fahum ala atharihim yuhra'un, bi ma'ana wajadu aba'ahum ala dalala.
Wannan abin da ayar take magana a kai shine ɗabi'ar kafirai da kuma duk wanda baya son gaskiya, baya so a ce masa duk a tattaru abin da Allah ya ce ko abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓa daga wurin Allah na shiriya. Shi sonsa shine a bi wani ra'ayi na wani ko na wasu 'yan mazan jiya ko iyaye da kakanni ko waɗansu malamai da jagorori, amma ba abin da Allah ya ce ba. To duk wanda ya zama wannan shine ɗabi'arsa kuma shine matsayarsa a addini, ta wannan ayar da shi take yi. Qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana. Shine Allah ya ce awalau kana aba'uhum, shin ko da iyayen nasu da suke cewa za su bi su sun kasance la ya'qiluna shay'an, ay la yafqahuna wa la yafhamuna shay'an wa la yudrikuna shay'an min as-sawab, ko da a ce ba akan daidai suke ba, ko da a ce su ɗin ma ba hankali ne da su ba, sai ku bi su. Idan kana da hankali, ubanka bai da hankali, wa ya kamata ya bi wani? Ko da shi ne uban naka, shi ya kamata ya bi ka. Amma duk wanda ya ce ko da mara hankali ne zai bi shi, to wannan ya zama shi ma ya zama mafi rashin hankali sama da wanda ya bi shi. Shine Allah ya ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun, ko da iyayen nasu sun kasance su ba sa da hankali, wala yahtadun. Ibnu Ashur ya ce wannan lauɗin shartiyya ce, jawabinta shine awalau kana aba'uhum kadhalika fahum yattabi'unahum, duk da haka za su bi su. Ai duk mai hankali zai ce in dai wanda zaka bi mara hankali ne, to kai mai hankali bai kamata ka bi shi ba. Idan mai hankali ya bi mara hankali, wa fi rashin hankali? Mai hankali ne ya fi rashin hankali. To shi yasa Allah yake wannan tambayar awalau kana aba'uhum, duk wanda kake bi in ya zama mara hankali, ka cire masa rawanin kasancewarsa uba ko malami ko shugaba, yanzu ka zama kai ne shugaban. To amma idan har ka ci gaba da naɗa masa wannan rawanin duk da bai da hankali, to kai ka fi shi rashin hankali. Shi yasa Allah ya ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun, ba sa da hankali kuma ba sa kan shiriya. A cikin wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yana nuna mana cewa ɗabi'a mummuna ce mutum ya ce zai bi ra'ayin 'yan mazan jiya ya bar abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar. Shari'ar Allah ita ce abin da Allah ya saukar da shi za a yi aiki. Ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Sannan kuma idan mutum ya zama ra'ayinsa shine bin abin da waɗansu suka yi kai, to wannan ya zama daidai da ra'ayin kafirai na baya, su ma wannan shine da'abinsu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kafirai sun haramta wa kansu abin da Allah bai haramta musu ba. Da aka tambaye su sai suka ce ai iyayensu ne suka samu suna kan wannan, don haka su ma akan wannan za su bi. Ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhib wa aktharuhum la ya'qilun. Wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allahu wa ila ar-rasul qalu hasbuna ma wajadna alayhi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Idan aka ce da su me yasa kuke haramta abin da Allah bai haramta ba, kuke halatta abin da Allah bai halalta ba, ku zo mana ku bi abin da Allah ya ce shine hukuncin da za a samu halal da haram a wurinsa, sai su ce a'a, mu abin da muka samu iyayenmu a kai kenan, kuma mu akan wannan za mu rayu. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa dangane da mushrikai tun da ɗabi'arsu kenan.